لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar wannan unguwa ta Rijiyar Zaki da kewaye, musamman kuma al'ummar wannan masallaci na mai albarka, wato farin masallaci. Yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan malaman na wannan ƙasa, wato Dr. Abubakar, Prof. Abubakar Kotoko. An fi saba da abubuwa. Malam ke ba sa da aka yi magana cewa wai idan malam ya yi lacca a samu sai da aiki da shi, a'a, ai ba za a yi haka ba. An ce rijiya, bakin rijiya ba wasu ba ne wasan makaho ko ya ba wajen wasan ba ne rijiya. Gaskiya muna farin ciki da zuwan Prof a wannan masallaci na albarka, wanda masallaci ne wanda ke da tarihi a fagen karatu da karantarwa kusan shekaru 20 dai ko dai zuwa mana gurin suna da 19 ko wani abu. Kuma alhamdulillah ana zaune lafiya da al'umma, kuma ana fahimtar da'awa, ana fahimtar karatu. Na ji daɗi da malam ya zo saboda Allah ya sani ba wai dan yana nan ba, yana da cikin malaman da muke amfana da karatu kansa a koda yaushe. Duk ɗalibin ilimi na gaske wanda ya san da ake kira karatu, ba hayaniya ba, ba caji ba, ba kamar ba, zuzzuba maka ilimi cikin ruwan sanyi ka fahimce shi, ka san ina aka sa gaba. To Allah ya sani muna murna ƙwarai da zuwan malam. Kuma malam zai mana bayani ne akan aƙida ta musulunci a jiya da kuma yau. Da haka maudu'i ne na mai faɗi, to amma ga fili ga mai doki, mu dai namu saurare. Ku yi haƙuri saboda malami na ne, zan yi masa iya ko yan kalmomi kamar yadda wani al'ada ce ta ɗalibai yayin da suke musulunci a gaban malamansu. Da haka zan ce a hazzat ma'adin Bishir kulla kayani wa jara bi albab surur lisani. ماذا سنروي اليوم من أفراحنا وسرورنا الممزوج بالعرفان؟ خجلت فنون الشعر أن تهدى إلى ملك تربع عرش كل بيان، حتى قوافي الشعر طاب حياؤها وتمردت عن خافت وبنان. يا سيدي يا مولانا، فلتفضل مشكورا.
Ban iya waƙa ba da na yi maka, da na mai da martani, insha Allah. Ai na riƙe haka ba laifi ko? Maimakon rankwafawa. To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwana mazauna wannan unguwa mai albarka, tare da kuma manyan malamai da aka san su a filin ƙoƙari da da'awa da neman ilimi. Wannan unguwa ta manyan malamai da ɗaliban ilimi, wadda ta tara mutane masu basira da himma da kuma jajircewa wajen aiki a addinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A haƙiƙa, Da na iya waƙa da na yi wa malam martani, amma na san abin nan, malam dama a gidan waƙa yake, a gidan karatu, a gidan gashi ga markazin al-Imam Bukhari, yawwa, wajen baharin waƙa sosai. Ku dama unguwar nan unguwar malamai ce, bai kamata ma mutum ya zo ya ce muku wani abu ba. A Kano ana yi muku gibta, ana yi muku gibta. Malam zai fassara muku me gibta. Mun san hassada, mun san gibta. Hassada ita ce in ka ga alheri tare da wani kai fatan ya gushe, ko ya dawo kanka ko ya wani gun. Yawwa, gibta kuma shine kai fatan abin da Allah ya ba wa wani kai ma ya baka, amma kar ya rasa nasa. Ko? To, ai wannan alheri ne, wancan kuma sharri. Allah ƙara mana tawfiki. To, ina muku addu'a baki ɗaya da ma'abuta wannan masallaci da kuma mazauna wannan unguwa. Allah ta'ala ya muku albarka. Allah ta'ala ya ƙara muku haɗin kai, jajircewa da kuke da ita da aka san ku da ita wajen haɗin kai da taimakon addini, Allah ya ƙara muku ita. Haƙuri wajen kiran mutane yana cikin manyan ayyuka da Allah yake ba wa mutane lada a kai. Wanda shi dama haƙuri Allah ta'ala ya faɗi cewa ba shi da lissafi sakamakonsa. Allah ta'ala ya faɗi, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." In an ce, "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha," shi ko as-sabiru ko as-sabur, mutumin da yake mai yawan haƙuri da haƙuri da juriya, ma'abucin hilmi wajen mu'amala da mutane, da in an masa ya shanye, ya kau da kai, ya halin girma, to wannan sakamakonsa babu lissafi. Ya fi ƙarfin abin nan, kamfatowa, ya fi ƙarfin murginowa, ballantana a ce tsakurowa. Don haka ina fata Allah ta'ala ya ƙara muku haɗin kai da taufiƙi. Juhudin da na ji labari yanzu daga Malam Abu Fatima da yake bani labarin irin ƙoƙarin da ake na fita wajen himma da kiran waɗanda ba musulmi ba su musulunta, wani abu ne da ba ko ina ake samunsa ba. Galibi waɗanda suke zaune a birane suna ta rikici a tsakaninsu. Duk da dai, alhamdulillah, kowa da irin ƙoƙarinsa da ilmantarwa mai ƙarfi da ake, kuma wannan karantarwar cikin garin ita ce ta haifar da kwaɗayin a je a amfanar da wasu. Don haka kowanne akwai alheri a ciki. To, waɗanda suke fita ɗin nan suke ilmantar da waɗanda suka musulunta ba ƙaramin aiki suke ba. Yana daga cikin ibti'asi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yi idan an yi fathin wani wuri, a tura mai karantarwa ya je karantar da su daga cikin sahabbai. Wannan shine sirrin yaɗuwar addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fara shi, ba baƙon abu ba ne. Ya tura Mu'adhu Yaman, ya tura Abu Musa al-Ash'ari Yaman, ko ga sunan dai daban-daban, wannan ya tafi ina, wannan ya tafi ina. To dukkaninsu idan suka je kuma suka zauna suka yi ta ilmantarwa har zuwa lokacin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wasu su dawo, suka ce to me za su dawo su yi a Madina ba annabi a ciki? Sai suka yi zaman su a can. Don haka ilimin da suka samu da ya aike su su je su yaɗa, duk sai aka same shi a gunsu. Wannan shine sirrin yaɗuwar musulunci garuruwa manya daban-daban. Yawa, shi yasa sai ka ji wani hadisi na wani garin ne, tare da cewa a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ji shi a Madina, amma Madina ba a san shi ba sai a wani gari. Wani ya ɗauka babu wani ilimi da ya kamata ya fito ba daga Madina ba. To ba haka ba ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya musu, ai su da suka tafi ba shiru suka yi ba.
A Madinan aka gaya musu, amma kuma a wani garin suka ba da hadisan. Yawwa, wannan dai kuma kar in shiga wani filin, musamman kuma a Rijiyar Zaki. Allah ya saka muku da alheri. La'alla wani zai ce shi wannan mutumin me ya kawo shi daga Birnin Kudu har nan. Hakika ɗaya daga cikin, tare da cewa malam shi ma ban san unguwar da yake ba, sai mun san juna, amma ban san a nan unguwar kuma a wannan masallacin yana da alaƙa da shi ba kuma da tarihinsa. Sai yanzu da na zo sai na gan shi. To sirrin abun ga Malam Abdullahi sakatare, shi ma yanzu na fara ganin sa, muna waya dai. Waya muke yi. Akwai ɗaya daga cikin mazaunan unguwar nan, Dr. Abdulmumin Usman. Yawwa. To shi ne silar zuwa na. Shi Dr. Abdulmumin, tare muka yi karatu tun muna sa gajeren wando a sakandare. A 1978 na je sakandare Government College Kaduna. To na same shi yana aji biyu, ni kuma na fara aji ɗaya. Haka yake, haka muke wa da ƙani tsakaninmu shekara ɗaya. To mun saba sosai da juna, kuma tun da ya gama ba mu haɗu da shi ba, ban san inda yake ba, tun da lokacin babu zancen, ba irin zamanin yanzu ba ne na WhatsApp da sauransu. Yawwa, sai wata shekara nan bai fi 8 ba, na je ina dawowa daga Saudiya, sai muka haɗu a jirgin Ethiopia. Dama kana nan, kana shikenan, sai kuma muka gaggaisa. To tun daga nan kuma aka canza waya sai muke zumunci. Yawwa, yaya ne a wurina, senior a makaranta, kuma alaƙar da ta jawo kenan, ya matsa ya ce yana bibiyar lecture Sunna da Masu Inkarin. Ya sha kira na yana cewa ya kamata a ci gaba da wannan abu, muna amfana. Yana ta abin nan, ba da shawarwarin yadda za a mai da shi littafi. To wannan ƙarfafawar da tattaunawar ita ta jawo ya ce to ai gashi ana lecture a wannan masallaci ƙarshen wata ne ko? Yawwa, me zai hana in samu zo? To muka ya haɗa ni da Malam Abdullahi, shine ake ta jojjonawa kuma dai da ran Asabar ne 29 ga wata, to kuma tunda na zo Kano yau kwana na uku saboda wani dalili, na tafi gobe kuma in sake dawowa, na ga duk da ina ƙaunar ku, amma zan wahala. Sai na roƙe shi a mai da shi yau in zo, tunda dai unguwar dama ta malamai ce, ba wani ilimi za a bayar ba, kawai dai mu gaisa ne da ƴan uwana. Kun ji sirrin abu. To muna roƙon Allah ta'ala. Shi kuma wannan bawan Allah Dr. Abdulmumin, mun yi waya da shi jiya, yana asibiti a South Africa kuma an masa aiki, ya ce successfully. To kuma alhamdulillah muna ƙara addu'a Allah ta'ala ya ba shi lafiya, Allah kuma ya dawo da shi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa albarka a rayuwa, zuriya kuma Allah ya ƙara albarka cikinta. To ni gaisuwar da za mu yi tare da ku a wani abu na tsurkuno irin tsokane-tsokanenmu, a fa'idoji daga hadisin iftiraƙi, shi za mu ɗan yi magana a kai insha Allah. La'alla kuna jin hadisin da ake kira hadisin iftiraq, ko? Malamai sun sha gaya muku hadisin iftiraq. Ni akwai wani abu da nakan yi da ba na ce wai na saɓa wa sauran mutane ba, amma kamar malamin aji nakan yi mu'amala a darussa, in yi tambaya a ɗan ban amsa, saboda in san da irin mutanen da nake magana.
Wani lokaci. Menene hadisin iftiraqi? Hadithul iftiraq. Na? Wa zai ɗaga hannu ya faɗa? Kawai me ake, menene hadisin ba wai? Banda ku manya ku, so nake in san waɗanda zan gaya wa zancen sun fahimci me zan yi zance a kai, ko kawai in dawo mu yi zancen haƙƙin maƙotaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na. Yawwa. Na'am. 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 Kun taɓa jin wannan hadisin ai ko? Akwai fa'ida mu tattauna a kansa ko mu rabu da shi? Na? To. Magana akan wannan hadisi, na farko dai, yana da kyau kafin ma mu shiga zancen hadisi. Lafazin iftiraqi haka ya zo a hadisin, sataftariqu. Daga iftiraq da furqa, ana cewa iftaraqu yaftariquna iftiraqan. Sunan alfurqa ba alfirqa ba. Alfurqa shine rarrabuwa, alfirqa ita ce ƙungiya. Bambancin kenan, wannan kasara, wannan dhamma. To furqa da iftiraqi abubuwa ne da yake buƙatar na farko musulmi ya san bambancin su da saɓani. Shi Bahaushe in ya tashi yana fassara duka ya ce saɓani. Ikhtalafu, in ya tashi fassara sai ce sun saɓa. Iftaraqu, shi ma ko ce sun saɓa ko ce sun rarraba. Yawwa. To wannan ku bambanta kalmomin guda biyu, wannan a bata saɓani, wannan a bata rarraba, shine daidai. Akwai bambanci tsakanin ikhtilafi da iftiraqi. Shi ikhtilafi laisa kulluhu mazmuman, amma iftiraqi kulluhu mazmum. Ba kowanne saɓani ne abin zargi ba. Saɓani a mas'alar da ta halatta a saɓa, ijtihadi, har lada ake samu. Ba ladan an saɓa ɗin ba, a'a, ladan ƙoƙarin da aka yi wajen fahimta. Kar wani ya fahimci cewa a saɓanin ma akwai lada a kai, bari mu saɓa, ba haka ake. Abin nufi, ijtihadin da za ka yi wajen ƙoƙarin sanin gaskiya, to in ka dace da gaskiyar za ka samu lada biyu, in ka kuskure za ka samu lada ɗaya. Amma a matsalolin da ya halatta a saɓa, su ne ake kira al-masail al-ijtihadiyya, matsalolin ijtihadi. Akwai matsalolin aƙida manya kamar sanin rukunan musulunci ko Allah ɗaya ne, la ilaha illallah, ko ba a bautawa kowa sai Allah. To wannan bai halatta a saɓa a ciki ba. La ilaha illallah, babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. In wani ya raɓaɓo sai ya ce ai ko akwai wani ma wanda ya cancanta a bauta masa, ai saɓanin fahimta ne, sai ya ce a'a, wannan bai halatta a saɓa. Yawwa, shi yasa saɓani a wannan saɓani shine saɓani ne tsakanin alhaq wal batil. Shi kuma mas'ala ta ijtihadi ta ɓangaren halal da haram, akwai kullum kissar da malaman usulul fiqh suke ba da misali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake wata ran ya ce masahabbai, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Yace wa sahabbai, Kada ɗayanku ya yi sallah sai a Banu Quraiza. Unguwar Banu Quraiza unguwa ce ta Yahudawa a Madina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirin za a je can a yaƙe su. Sai ya ce kowa ya tafi, kada kowa ya la'asar sai a can bayan azahar. To da suka tafi, kafin su isa sai la'asar ta yi. Sai wasu suka ce, kun ga fa Allah ta'ala ya wajabta a yi sallah a kan lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan umumi suka tabbaka shi a fahimta, suka ce to tunda Allah ne ya faɗi wannan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba zai saba wa zancen Allah ba, dan haka lokacin sallah ya ku tsaya mai sallah. Wasu kuma suka ce a'a, ku duba yadda Annabi ya ce kada ku yi sallah sai a Banu Quraiza. Tun da ya ce kada a yi sai a Banu Quraiza, ku bar shi sai mun je sai mu sallar, ai shi ya sa mu. Yanzu wannan saɓani ne ya halatta a saba ko bai halatta ba? Ya halatta. Ƙoƙari suka yi wajen fahimtar wannan nassin. Yawwa, wannan ya fahimci ya halatta a tsaya, wannan ya fahimci bai halatta a tsaya ba. To shi dama saɓani wannan shi ake kira mene? Saɓanin ijtihadi. Ya halatta a yi irin wannan saɓani saboda saɓani ne na fahimtar wajen nauyin maganar, yana da alaƙa kuma da dalalatul alfaz. Yawwa, wannan lafazi akwai umumi a cikinsa, wannan lafazi khas ne, wannan mutlaq ne, wannan muqayyad ne, ko wannan kuma duk ba a saninsa sai an je makaranta. To amma wani ana gane shi daga nauyin maganar. Yanzu a gun masu larabci da suka san sirrin larabci irin su malam, daga an sa nunu taukidi a zance sun san ba na wasa ba ne. La yusalliyanna, wani wannan ɗin zai kalla sai ce kai gaskiya fa tun da ya faɗi hakan nan, to gaskiya kar mu sallah a hanya. An fahimci wannan? Wannan shi ake kira mene? Saɓani na ijtihadi. To ya halatta a yi wannan saɓani. To a irin wannan saɓani wanda ya dace da ainihin manufar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, to zai samu lada biyu. Wanda ya kuskure wa ainihin mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi zai samu lada ɗaya. An gane wannan? To wannan shine, wannan ba mazmumi ba, ba abin zargi ba. Shi kuwa iftiraqi, yawa, kafin je iftiraqi, shi saɓanin da bai halatta a yi ba shine wanda na fara ba da misali, saɓani a usuli thawabit, tabbatattun abubuwan da babu zancen saɓani, zancen Allah a kansa muhkami ne ba mutashabi ba, zancen guda ɗaya ne, bai halatta a saɓa ba. Kamar cewa babu abun bauta sai Allah. Kaga duk wanda ya zo ya ce maka wani ma za a iya bauta masa, kawai ka san ƙarya yake. An fahimci abin? To wannan shi bai halatta a saba ba. To wannan shi ake kira mene? Ikhtilafi. To ikhtilafi kun ga kenan laisa kulluhu mazmuman, ba dukkaninsa ne abin zargi ba. Kun ga kamar wannan da muka ba da misali, na farko ba abin zargi ba ne, na biyu shine abin zargi. Ai kun gane yanzu. To shi ko iftiraqi, iftiraqi ma'anarsa rarrabuwar kai, rarrabuwar kai, a kafa addinin akan wasu manufofi kuma a yi gaba a kansa, a danganta kai zuwa ga wasu manufofin daban ba abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi ba. Wannan ya bi wata manufa, manufan nan sawa'un tana da wani suna, sunan nan sawa'un na fikira ne ko na shakhsi. Yawwa, saboda ƙungiyoyi da aka rarrabu, ai kun ga wasu sunayensu sunayen fikiran ne, wasu kuma sunayensu sunayen mutanen ne, shugabanni. Yanzu ka gan an ce al-khawarij ko ash-shi'atu ko ar-rafidatu, kaga wannan suna ne da aka same shi daga fikirar Daga tunanin, daga thought ɗin da ideology da aka gina abun a kai. Ana kiransu khawarijawa saboda sun fita daga al'umma, suka zare jikinsu kuma suka kafirta al'umma, suka fita daban. Su ne khawarijawa. Su ne farkon wanda suka ɓantare daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafirta Sayyidina Ali, suka kafirta Muawiya lokacin da aka yi saɓanin nan. Wannan su ake cewa mene? Khawarijawa. Su irin su Shi'a su kuma kun ga sunan tashayyu. Shi tashayyu shine ƙungiyanci, mushaya'a shine munasara. Ka koma gefen wani kana cikin magoya bayansa ko mataimakansa. Yawwa, shine ma'anan tashayyu'i. Yawwa, shi yasa ake cewa shi a lokacin da aka yi rikicin tsakanin Aliyu da Muawiya radiyallahu anhuma, ana cewa shi'atu Ali, ana kuma cewa shi'atu Muawiya, ko a ce musu shi'atu Uthman. To wannan lafazin shi'a ke. Kun ga shi'a fikira ce. Haka mu'tazilawa, mu'tazilawa shi ma daga fikirar ne, i'tizali. Yawwa, lokacin da suka yi i'tizali daga majalisin Al-Hasan al-Basri, kamar da na san kun san wannan. Akwai kuma wasu fikirorin da dalilin sa sunan shine yana da alaƙa da sunan shugaban tafiyar, kamar 'yan jahamiyya da za ku na cewa jahamiyya, su ana dangana su ne zuwa ga wani Jahm ibn Safwan, ko Ash'ariyya, su ana dangana zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari. To ƙungiyoyi ɗin nan, mutum ya dangana kansa zuwa ga wani tunani a babin aƙida, musamman a matsalolin da bai halatta a saba ba. Allah yana da magana a kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da magana a kai, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mutane a kai an san shi. To idan mutum ya ɓantare ya bi wani mutum daban ko ya bi wani tunani daban, sai a ce mene? Ya raba kan mutane. To wannan abun. Wa alaikum salam wa. Ni da nace zan kai ziyara. Yawwa. To kun ga manyan abin sun zo. Malam, Allah ya saka masa da alheri. Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kamar yadda ya shahara da wannan suna, yana cikin malamanmu khususan da muka zauna da shi, muka amfana da shi, muka yi karatu a gunsa. Mu ɗalibai ne a gunsa, ba wai abokai ba tsakani da Allah, saboda shi abin da ya sani a duniya kawai karatu, ba ruwansa da rikici da faɗa. Zan yi lacca ta. To kuma alhamdulillahi mun amfana. Kusanci na da shi ba na wasa ba ne, sani sosai da abubuwa da yawa. Da kuma alhamdulillahi na zo unguwarsa na buga waya ga ni, amma ban nemi izini ba, ban gaya masa zan zo ba, saboda kamar yadda nake bayyana musu sababin lecture ga yadda abin ya taso. Kuma dai na ga tunda na zo gari gara ta zama yau maimakon Asabar ɗin. Yawwa, to muna magana akan al-fawaid min hadith al-iftiraq. To shi ne muke zance akan bambanci tsakanin ikhtilafi da tafarruq. Yawwa, shi ikhtilafi kamar da muka ambata, akwai abin da yake abin yabawa, akwai abin da yake abin zargi. Wanda ya halatta a cikin matsalolin ijtihadi to ba laifi ba ne, amma ba wai yabawa saɓanin ake ba, a'a, amma ijtihadin da mutum ya yi wajen ƙoƙarin sanin gaskiya, to za a iya ba shi lada in ya dace ya samu lada biyu, in kuma ya kuskure ya samu lada ɗaya. To shi kuwa tafarruƙi shine kacancalawa da kacancanawa da gutsutsura al'umma da rarraba ta da yin gaba a kan wasu manufofi da aƙidu, bayan kuwa hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayyane take ƙuru-ƙuru. An gane? To wannan shine mene? Iftiraqi. To shi hadithin iftiraqi Hadisi ne da ya zo da lafuzza, shine dai hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fina wa qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin mu yake cewa iftaraqat Ahlul kitabi ila 72 firqa wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ce wahida din, ya ce aljama'a a wata riwayar. A wata riwayar da ta zo ita kuma an tambaye shi ce ma ana alaihi wa ashabi. Waɗannan hanyoyi guda biyu suna cikin asahhi turuq. Akwai wani abokin karatunmu da ya yi rubutu akan wannan matsalar a ismul aqida, ya yi al-masailul aqdiyya al-muta'alliqa bi hadith al-iftiraq. Duk abin da ya kamata a ce ta ɓangaren aqida dangane da wannan hadisin ya faɗe shi wajen mujalladi 3, duk ya ta zance a ciki da maganganun malamai, fa'idoji dai da yawa. To amma ni zancen da nake so mu yi a nan shine kuskuren fahimtar da da yawa daga cikin Ahlus sunna suka yi da kuma waɗanda ba Ahlus sunna ba suka yi akan wannan hadisi, har suke zargin Ahlus sunna da cewa sun kafirta mutane. Ana fahimtar zancen? Yawwa. To asali wannan hadisi hadisi ne da malamai da yawa sun inganta shi, su Tirmidhi, al-Iraqi, Malam Ibn Taymiyyah, su Ash-Shatibi duk sun faɗi hadisi ne ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma menene yake fa'idantarwa? Daga cikin fa'idarsa wannan hadisi, abin da yake bayani a kai shine Allah ta'ala a cikin iliminsa na halitta na ƙaddara, yawwa, ya riga ya sanya al'umma ba za su zama a kan ra'ayi iri ɗaya ba, za su sassaɓa. To wannan saɓanin, duk da cewa wani abu ne da ya halicce su da shi, to amma ba abin so ba ne. Akwai abin da ake kira umarnin Allah da haninsa, wannan shine ake cewa addini, abin da Allah ya ce a yi ko ya ce a bari. Akwai kuma abin da yake haka ya halicci mutane ba don yana so ba, wannan shine sha'aninsa na me, na ƙaddara na halitta. Yauwa. To shi saɓanin, ɗabi'ar mu mu zauna mu saɓa, wannan ya fahimci kaza, ni in fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, wannan a halittar mu yake. Amma shin ana son hakan mu ci gaba da haka? A'a. A addini Allah ta'ala ya hana mu haka. In ka duba cikin Alƙur'ani, ayoyi da dama Allah ta'ala ya yi magana akan umarnin da ya yi a haɗa kai kar a rarraba. Ko wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko ga abin nan ayar wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa a cikin hadisin sa cewa faɗin Allah ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kun ga lafzin tafarruq din yana ta fitowa ko yau daga an yi zancen i'tisami, to kishiyarsa menene? Tafarruq. Jam'ul kalima shi ma kishiyarsa me? Tafarruq. Yawwa, da furqa. Yawwa, sassaɓawa da gutsutsura addini, wannan ya can, wannan ya can, wannan ya can. To Allah ta'ala ya hana wannan a wurare da yawa. Kuma sannan ya yi umarni kamar da ya faɗa, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka ko wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Yawwa, a ku tsaye da addini kar ku rarraba a cikinsa. Don haka rarrabuwa ba abin alheri ba. Masu ganin cewa ai kowa lalube yake yi, Ko akwai masu faɗin haka ko? Wai abin ne wai ba wani abu, gaskiya duk lalube ake. To wannan fahimta ce ba daidai ba ce. Gaskiya akwai ta, gaskiya kuma guda ɗaya ce. Yawwa, gaskiya ɗaya ce. Duk abin da ya saba mata sunansa ɓata ko sunansa kuskure. In a masail ilmiya ne, usuliya, a ce masa ɓata duk abin da ya saba ma alhaq. In kuma matsaloli ne na ijtihadi, a kira shi mene? Khata. Yawwa, abin da yake daidai kuma sunansa sawab. Allah sa an fahimta. Yau don haka a komai an hana mu sassaɓa, wato an hana mu rarraba. Ko da mun saba, to kada dai mu rarraba. Rarrabuwa ita ce wannan ya kafurta wannan, wannan ya badda a wannan, wannan ya ce ba zai bi wannan sallah ba, ko wannan ya ce ba zai auri wannan ba. To Allah ta'ala ya hana mu wannan, ya umarce mu ne mu zama al'umma guda ɗaya. An gane wannan? To wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wannan al'umma ne. Na farko, wace al'ummar yake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa mutanen zamaninsa. Malamai sun kasa mutanen zuwa kashi biyu. Waɗanda suka rayu a zamaninsa sun san da zuwansa ko sun ji labarinsa. Sawa'un wannan in wanda ba su karɓa ba ana kiransu ummatud da'awa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira su. To haka nan waɗanda ma aka kira su, wanda suka karɓa ɗin, su ma suna cikin umumin ummatul da'awa, amma kuma da suka karɓa su ne ummatul ijaba. To wacce al'umma ake nufi a nan? Ummatul ijaba ake nufi. An fahimta? Tunda a cikin ummatul da'awan ai akwai Ahlul kitabi, wanda kuma ya faɗi ga irin kakkasuwar da za su. Don haka ummatul ijaba waɗanda ahlu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ahlul qiblati, masu sa gaban su alqibla su kabbara su sallah. To a cikin su ne, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za su karkasu, za su gutsitsire zuwa kashi 73. 72, malam, me ka kira su? ‘Yan wuta. Yawwa. To a itlaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da ma haka, kullu fin nari ya ce suna wuta. To mutane abin da da yawa sukan kuskure wajen fahimta wannan hadisi, ana cewa min ahadithil wa'id, min nususil wa'id. Nassoshi sun kasu kashi biyu ta ɓangaren me suka ƙunsa. Akwai nassoshi da suka zo da labarin alheri, wanda ya kaza na alheri zai samu sakamako kaza na alheri. Wannan ana kiransu mene? Nususul wa'ad. Nususul mene? Alwa'ad. Yawwa, wa'adu ay wa'adul khairi, alkawarin alheri, wanda ya zo da aiki mai kyau zai samu sakamako kaza na alheri. Akwai wanda kuma nassoshin da suka zo cewa wanda ya aikata kaza mummuna za a yi masa uquba kaza. To wannan su kuma sunansu nususul wa'id. Wa'id shine narko ko alkawarin azaba. Wa'ad kuma shine alkawarin sakamako mai kyau. An gane? To nassoshin Qur'ani da hadisi duk kowanne akwai wanda yake magana akan wannan, akwai wanda yake magana akan wannan. To su nususul wa'ad a aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, Allah ta'ala ya faɗa, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari. In yi maka alƙawarin zai saka a aljanna, to in dai ka bi sababin, sai idan akwai wani abin daban da ya hana, ya ce wanda ya kaza zai samu aljanna, to zai samu. Allah ba zai hana shi ba. An fahimta? Yawwa, sai idan akwai wani sababin da ya jawo takhallufi. Yawwa, to kuma Allah ta'ala zai iya kawar da waɗannan sabubban ya ba shi damar da zai samu wancan. Shi kuma wa'idi, in Allah ya ce wanda ya yi kaza za a yi masa azaba, shi ne ake cewa mene? Wa'idi. To ba dole ba ne ran ƙiyama Allah sai ya yi wannan azaba. Shi ne bambancin. Alƙawarin alheri Shi ma Allah ba a ce masa dole, ba maganar dole ba ne ko ba dole ba, domin Allah ta'ala la yujibu, la ahada yujibu ala Allah shay'an, babu wani mutum da yake wajabtawa Allah komai. Walakin Allah ta'ala idza nazarna ila wa'dihi wa mi'adihi naqul innahu la yukhlifu al-mi'ad, bi ma'ana la yukhalifu ma wa'adahu. In yi alƙawari to ba zai saba ba. Ai saboda idan ko a mutane ne, mutum mai cewa zai yi bai yi ba, mai kalma ɗaya ne, mai tsaye ne, ai ba tsaye. To kun ga yaushe za a samu irin wannan abun a wurin Ubangiji? Haka in ya ce zai saka aljanna, insha Allah zai saka aljanna, sai in akwai wani sababin daban. To shi amma wannan ɓangaren abin da ya shafi wa'idi, to a nan ne aka samu 'yan bidi'a suka karkace. Can ɗin ma 'yan bidi'a sun karkace kamar murji'a. To amma nan musamman shi jawo wannan zancen da muke so mu tattauna a kansa, shine wanda ya saba wa Allah a wani abu wanda Allah ya yi alkawarin zai azaba a kansa. Shin dole ne Allah ya yi wannan azabar? Ba dole ba ne. Yawwa, a nan ne Ahlus sunna suka fahimci da suka haɗa Alƙur'ani da hadisai, suka yi aiki da su baki ɗaya, sai suka fita salin alin suka zauna lafiya. ‘Yan bidi'a kuwa sun gina wasu asali da suke tafiya a kai, kuma sai suka lalubo hadisi ko aya da ta daidai da manufarsu, sai su riko da ita, tare da cewa wata ayar ko wani hadisin ya saba wa wannan abu. Wannan ku riƙi wannan ku fahimce shi. Duk masu harkar bidi'a da karkacewa, abin duk da suke riko da shi sunansa shubuha akan bid'ar da suka sabawa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai. To galibi zaka ga wani su asalin suke fara kafawa, sai kuma a tafi yawo cikin Alƙur'ani a lalubo wani lafazi da zai taimaka wa wannan manufar, sai a ce ga kaza ma, ga kaza ma. Alhali lokacin da aka kafa abin ba a kalli kaza ɗin da kaza na ayoyi ba. To a wannan wuri, wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce finnari illa wahida, kulluha finnari illa wahida, ana nufin tabbas ‘yan wuta ne ko me ake nufi? Malamai sun bayyana abin da ake nufi istihqaqin wuta ne, saboda nassi ne na wa'idi, irin yadda Allah ta'ala ya ce ne a cikin Alƙur'ani a Suratul Nisa, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Me Allah ta'ala ya ce ana? Lallai waɗanda suke cikin dukiyar maraya da zalunci, to ba wani abu suke ci a cikinsu ba sai wuta, kuma za a ɗanɗana musu, za su shiga wutar jahannam. Wasa yaslauna sa'ira, za su shiga wuta mai ƙona mutum. To yanzu duk mutumin da ya ci dukiyar maraya tabbace sai ya shiga wuta? Ko kuwa wani abu zai iya hana, ko gafara ta Allah, ko ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko haƙƙin wani ya biya masa bayan ma ya mutu, ko yawwa. To ashe akwai wani sababi, ko ba a yi wannan ba, gobe kiyama Allah ta'ala da ya fi kowa sanin bawansa ya san wata ran ya aikata wani abu da ya shafe masa wancan, sai ce zo ka wuce ka tafi. An fahimci wannan abu? To shi kuma alkawarin azaba fasa shi daraja ce, halin girma ne. Idan ya ce in ka zo sai na nukurkushe ka na mare ka, da ka zo sai ya fasa ya ce to ba komai, zai ɗauki ruwa ya baka. Me za ka ji? Ba karamci ba ne? To haka lamarin Allah yake. Su ‘yan bidi'a ko sai suka ce a'a, ai tunda Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, to kawai sai Allah ya masa azaba. Shi yasa da khawarijawa da mu'tazila sai suka ce dole sai Allah ya wa mutane wannan azaba. Har mu'tazila suna amfani da lafazin yajibu ala Allah, su ce wajibi ne ma akan Allah ya azabtar da su, ya zai ce zai azaba kuma ya fasa.
Ai mu ba mu san haka ba. To kun ga ba su kalli sauran nassoshi da Allah ya faɗi yana gafarta wasu abubuwan ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ko wa yaghfiru ma duna dhalika, sai ce me? Liman yasha. Allah baya gafarta a yi shirka da shi. Me ma'anar baya gafarta a yi shirka da shi? A mutu ana shirka da shi, shine ake nufi. Yawwa, domin in inda rai ne mutum ya tuba ya daina shirkar, to duk shekarun da yana shirka, rana ɗaya in ya tuba ya koma, sai Allah ya karɓa. Ashe abin da ake nufi, wanda ya je ga Allah gobe kiyama ya mutu, ya tsaya gaban Ubangiji kuma shi mushriki ne, ya yi shirka da Allah, ya bauta wa wani wanda ba Allah ba, to wannan Allah baya gafarta masa. An fahimci abin? Yau shi yasa har Allah ta'ala ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai ma su nema wa irin wannan gafara. An fahimci wannan? Yawwa. To amma ai a kafin bayan wannan Allah ta'ala ya ce wa yaghfiru ma duna dhalik. Mu tsaya yana shi ma. Ai ma wannan zalikan ismul ishara ne ko lil bayt. Wa yaghfiru ma duna, ai ma duna shirki. Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba. Don haka in ka zo da imani da tauhidi, baka yi shirka ba, baka bauta wa kowa ba sai Allah, sai ka tsaya gaban Ubangiji amma ga zunubi, kayi kaza, kayi kaza na abin da Allah ya haramta. To Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, to amma sai sa kaidi, sai ce liman yasha'u, farabatahu bi mashi'atihi, sai haɗe abin da mashi'arsa. Yace yana gafarta abin da bai kai shirka ba amma ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama. To don haka in ya ga dama sai ya gafarta ma, in ya ga dama kuma sai a ɗanɗana ma azaba, sannan saboda imaninka da kuma kasancewar baka shirka sai a fito da kai daga wutar jahannama sai a mai da kai aljanna. Wannan duk ita ce aqidar Ahlus sunna. Don haka wannan hadisin abin da yake faɗa ba cewa aka yi duk wanda baya kan wannan hanya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ita ce alfirqatun najiya, kawai sunansa dan wuta, tun yanzu ka gaya masa dan wuta ne. Har a zo ana bambami ana cewa ba a taɓa lissafawa ba kaza da kaza da kaza. Wani zance da ba ilimi a cikinsa. Allah ta'ala ya kyauta. Yawwa, malamai da dama sun yi magana akan wannan hadisi, bal ai dukkan malaman da suka yi rubutu akan ilmu maqalatil firaq, wannan takhassusun haka ake kiransa, ilmu maqalatil firaq ko ilmul maqalat ko abin da ya shafi firaq, yau ilimin firaq, abin da ya shafi tarihin ƙungiyoyin addini da kuma ra'ayoyinsu. Maƙalat, wannan maƙala ba ana nufin ƙauli mujarrad na kamar na masu nahawu ba, ana nufin ra'ayi, opinion, ideology, yawwa, ra'ayoyin ƙungiyoyi. Yawwa, ƙungiya kaza ra'ayinta shine kaza, wane a cikin shugabanninta ya yi tawaye ga shugabansa wane, shi ma ya kafa ƙungiya kaza saboda ra'ayi kaza da suka saba, shi ma sai ya ɓantare sai ya zama wani abu daban. To duk a tarihi an yi waɗannan. To dukkan wanda ya bi waɗannan hanyoyi, in dai ba ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai da shi da sahabbansa ba, to sun cancanci shiga wuta. Wannan ababin mene? Ababin wa'idi ne. Ma'ana in suka mutu akan haka to sun cancanci shiga wuta. Amma in aka dawo min haithul afrad, to za a kalli kowa ne bi hasabihi, sai a kalli kaiwa ne, ko da kana kan kaza, la'alla da wata shubuha, la'alla fatawar malami ne ta saka abu, la'alla baka fahimci kaza ba, la'alla a wata area kake zaune da za a ba wa wanda ke zaune a wannan area uzuri. To duka Allah shi kaɗai ya san wannan abu. Ran kiyama in ka zo ko kana wancan gurin, sai Allah ta'ala zai iya yafe maka sai ka shiga aljanna. Kun fahimci wannan abu? Don haka ashe ba ana nufin duk wanda ba kaza ba to dan wuta ne. Ana nufin ya cancanci shiga wuta, amma Allah zai iya yafe masa. Abu na gaba, su kansu ahlul firqatin najiya, najatuhum najatun fis sabili wal Ihtida'i ila tariqi wa laysa najatan hasab al-a'mali. An fahimci wannan? Wato su waɗanda suke kan alfirqatun najiya, tsiran da suka yi, sun tsira ne saboda suna kan wannan hanya, saboda wannan hanyar tana rarrabewa waye akan daidai, waye akan kuskure ko ɓata. To amma kowa ran kiyama za a yi masa hisabi ne gwargwadon aikinsa. To in mutum ya zo yana cikin waɗanda suke kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai bi wata hanyar bid'a ba, Ahlus sunna ne, yana kan manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da sahabbai suke kai, to in ya zo shi kuma shi ya zo a matsayinsa na shiryayye ne, mumini, to kuma sai a duba ayyukansa. An gane cewar ya tsiran can baya nufin shi kenan daga ya je shi ma aljanna kawai tsundum. A'a, gwargwadon abin da ya aikata, shi ma sai an duba aikinsa. In aka duba ya yi aiki kaza na kirki, a bashi sakamako; ya yi kuskure kaza, sai in Allah ya ga dama sai ya gafarta masa, in ya ga dama kuma ya azabtar da shi, sannan ya dawo da shi saboda tsayawarsa akan hanya. Kun fahimci wannan abu? Don haka ashe a zo a ce waɗanda suke da'awar bin wannan hanya sun kafurta kowa sai su, wasu suna cewa ƙungiyar su kaɗai ita ce, ai ba ambaci sunan wata ƙungiya ba, wasfi ne na manhaji. Ko Allah ta'ala da ya faɗa, ai kun ga cewa anna hadha sirati mustaqim, fa ashara, yayi amfani da ismul ishara. Shi yasa Abdullahi bin Mas'udin da ya zo ya demonstrating wannan bayanin ma'anar wannan hadisin, ya ce ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana mana wani zane mai tsawo haka. Wa khatta an yaminihi khututan wa an shamalihi khututan, sai kuma ya ja layi nan dama da kuma hagu, sai ya nuna na tsakiyar, ya ce wannan ita ce hanyar Allah, wannan kuma su ne subul, subul su ne hanyoyi, zambiyoyi. Ya ce a kan kowace hanya akwai shaiɗani yana kira zuwa gare ta. Sai ya kuma yi umarni a tsaya a ina? A kan wannan hanya ɗin. Kuma in ka haɗa da wannan hadisi da hadisin iftiraqi, ma'anar ta bayyana gare ka cewa ashe kenan an tace maka inda za ka je ka duba inda gaskiya take. Da haka a kowane zamani akwai ma'abuta gaskiya. Ma'abuta gaskiyar kuma ba da sunan ƙungiyar su ake gane su ba, a'a, da siffar aƙidar su da inda suke tafiya da matafiyar da suka zaɓa suke bi. To duk wanda ya zaɓi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓi bin fahimtar su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da sauran sahabbai, ya bi hanyar da suka tsaya a kai. Kuma malaman ilimin wannan maƙalatul firaq da aqida sun yi ittifaqi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu dan bid'a ko ɗaya a cikin su, babu wani ɗaya da ya karkace ya bi ɗaya daga cikin waɗannan subul, dukkaninsu kuma dukkaninsu adalai ne. Ma'anar adalai, ba sa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Shi yasa dama ko karɓar hadisi ne, ana zuwa kan sahabi, an dai wani an ce lahu su'ba, to magana ta ƙare. In daga can mai farkon riwayar ko mai littafin da ya ruwaito hadisin daga malamansa, daga malamansa, daga malamansa, har aka zo kan tabi'i, in hanyar duk kalau take, ana cewa wani sahabi, maganar inganci ta ƙare. Saboda mai sahabbai kulluhum udul, ba su shiga wata hanya ta bid'a ba. Kuma duk wanda suka yi bid'a, ƙin bin hanyar sahabban ne yasa suka samu bid'a da suka zame. In ka ga khawarijawa, me yasa suka karkace? Saboda ƙin bin hanyar sahabbai da fassarar su ga Alƙur'ani. Suka wa Alƙur'ani gurguwar fahimta, suka ƙi komawa su tambayi su Ibn Abbas. Kun ga dai kissar da Ibn Abbas ya je tattaunawa da khawarijawa. Yace ma za tanqimuna ala ibn ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Wai shin dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yayi muku ne? Suka ce ai hakkama rajulaini.
Min dunillahi kenan. Ma'ana ya sanya mutum biyu su hukunci akan wannan qadiyya ta saɓani tsakaninsa da Muawiya. Yaya za a yi ya ɗauki hukuncin da Allah ne ya wajaba ya yi, shi kuma ya kai wa wanda ba Allah ba? Sai suka ce wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun, inil hukmu illa lillah. Sai suka yi hukunci cewa Aliyu ya kafirta saboda ya yi hukunci ba da abin da Allah saukar. To da ibn wannan a gutsire zan baku wannan kisan, na san kun santa, kunan duk gidan karatu ne. Kawai ishara zan yi. Da ya tashi Ibn Abbas da Aliyu ya aike shi ya je ya gana da su, ya tattauna da su. Da ya ce, da suka gaya masa wannan, sai ya ce ku kuna ina, kun manta Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ba da umarni a hukuntar da, ma'ana a ɗora alƙalai guda biyu sun hukunci akan lamarin da ya shafi farauta. Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am. Sai ce me? Yahkumu bihi dhawa adlin minkum. Ka gani? Hadiyan baligal ka'bati aw kafaratu ta'amu masakin. Har zuwa ƙarshen aya. Kun ga nan ya ce yahkumu bihi zawa adli, zawa adli, mutum biyu ma'abuta adli, adalci su zauna su hukunci. In kana cikin ihrami ka baro miƙati kafin ka je Maka, an haramta kai farauta, kana cikin ihrami, ka yi niyyar labbaik Allahumma labbaik ko yawwa, to ba an haramta maka kai farauta. To idan kai farautar, sai a samu adalai guda biyu sai su duba mai ka farauta, girmansa, size ɗinsa, sai su ce ai kuwa wannan yayi kama da kaza, barewa ce, sai a ce to ka yanka rago ko akuya. Wannan hukuncin Allah ya ce a samu adalai biyu su yi. Shine Ibn Abbas ya ce yanzu ga farauta da ta shafi ran dabba, Allah ya ce masu adalai biyu su yi hukunci, ku kuma yanzu akan jinin jama'a ku zo kuna kafirta mutane, ana zub da jini, amma akan abin da ba ku fahimce shi ba. Kuma sannan ga aya a suratul Nisa'i, shi ma ya ce idan an samu saɓani tsakanin miji da mata ko fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Kun ga Allah ya kira su hakaman. Me ma'anan hakam? Mai hukunci. Dan Allah ku duba ku gani, take a gurin fiye da wajen 3,000 a cikinsu aka ce sun tuba. Suka ce la, dama ashe abun haka yake. To matsalar ita ce dama can da sun komo gun sahabban a fassarar wannan inil hukumu illa lillah din, Aliyu ai ya fi ƙarfin su kafirta shi. Ya kamata su ga waye Aliyu a cikin ilimi, su kalli Muawiya wane ne a cikin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ilimin da suke da shi. Ya za a yi wasu mutane daga Iraki, daga ina ne, daga Misra su taho haka kawai su koma gefe su ce waɗannan kafirai? To kun ga asalin ma ya kafa ƙungiya akan haka, ya ce duk wanda bai zo nan ba kafiri ne, irin yadda su suka yi. Ba za a buwa na sallah ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma tana nan ba ta ɓata ba, wallahi ba ta ɓata ba. Wannan yaƙin da ake da mu cewa mu rabu da hadisai, mu yi wane ne, a koma iya Qur'ani shine kaza, wannan duk so ake a raba mu da wannan hankali. Kar ku yadda. Duk inda aka je aka dawo, kun ga wannan tamassuki a wannan babin abin nan masadiru talaqqi shine asalin abin da zai sa mu zauna tare. Kuna rarrabewa daga an ce a wannan hadisin a duba a yi hukunci a kansa da adifa. Mutum ya zo haka kawai ya zo ya ce wai duk hadisin da yake cin mutuncin annabi ni ban yarda da shi ba, kowa ya rawaito shi. Ko ya ce duk hadisin da yake koyar da ta'addanci ban yarda da shi ba. Ko duk hadisin da yake koyar da me ɗayan abu na manta. Yauwa, shi ne dai mai taɓa janibin manzon Allah. Yanzu dan Allah, yauwa, abin da ya ci karo da Qur'ani. To duk wannan zancen na jahilci, malamai ba za su yi maka wannan zancen. Babu wani hadisi da ya saɓawa Alƙur'ani. Yauwa, sai dai a fahimtar ka kai. In baka yanzu ba ga waɗannan ba, ku duba wannan misalin da muka bayar. Sun fahimci wani abu suka hukunci, da aka zo aka yi musu bayani sai suka ce la, kuma suka dawo.
To haka abin yake, in baka fahimta ba ka koma gun wanda suka fahimta. Da haka malamai kuma babu wani abu da ba a gama masa aiki ba, babu wani hadisi, duk wannan zancen da ake wallahi fitintini an yi shi. Ku yanzu kuke jin labarin da yawa, in ka karanta littattafan malamai duk an gama. Yawwa, ka koma Mukhtalaful Hadith na Ibn Qutayba. Duk an gama, zai faɗi wannan me yasa aka ce kaza a nan, me yasa aka ce kaza a nan, mushkilul athar da sauransu, duk malamai su kawo wannan riwa, wannan ma ka ce a masail ijtihadiyya. Yawwa, a wasu abubuwan duka malamai sun faɗa, ka duba shuruhin hadith. Duk su Ibn Hajar al-Asqalani, su An-Nawawi, babban aikin da suka yi wa musulunci Allah ne kawai ya san shi. Duk zancen da za a faɗa duk sun faɗe shi, su Alqadi Iyad. Duk wannan hadisan da za a ce wannan hadisin ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin iyayen Annabi, wasu mutane sun zo sun ɗauke shi wata bulala yanzu da za su daki Ahlus sunna da shi, da ku kun yi magana ce ai ku kun kai iyayen Annabi wuta. Sun manta su al-Imam Nawawi, su Ibn Hajar, su duk sun bi wannan hadisin sun wuce masa, kuma sun karɓe shi, sun ma yi sharhi akan ga a yadda abin yake. Amma su ba a zage su ba, ba tsino sai yanzu, saboda mutane ba sa karatu. Shi yasa ake son kullum jama'a don Allah ku zauna wuraren karatun nan ajiyar da abubuwa suke. Yawwa, don haka dai muka dunkule wannan hadisi baya nufin wanda yake alal firqatin najiya cewa mutlaqan kawai shikenan zai shiga aljanna, a'a, gwargwadon aikinsa, kamar yadda shi ma wanda ya saba din shi ma gwargwadon aikinsa ne, amma kuma ya cancanci wuta ne, ma'ana nassi ne na wa'idi. Wannan hadisi har yanzu wasu sun magana akan abin da ya shafi ingancinsa, amma zance mafi inganci a gun malaman hadisi, hadisi ne ingantacce, kuma turuq ɗinsa sun fi guda ɗaya. Yawwa, sahabbai wajen guda 15 suka rawaito wannan hadisi, kuma alhamdulillah malamai sun karɓe shi, kuma bai saba wa komai na waƙi ba. In ka koma kuma shine asalin da aka gina maganganun malamai a wannan ilimi na ilimin firaq. Ka koma can baya su Abul Hasan al-Ash'ari a cikin Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallin ya rubuta wannan littafi, ya bayanin waɗannan firƙoƙi, wannan ƙungiya ta ce kaza, a ƙarƙashinta akwai kaza da kaza da kaza, duk ya biya lissafa. Haka abun an riga an gama shi tuntuni an faffaɗa. Ba su Abdulkahir al-Baghdadi ne suka fara ba, kafin shi ma duk an yi. Yawwa, wasu ma sun zo bayan su kuma duk suka yi ta bayani. Ijtihadi, wannan ya ce kaza, wasu su ce a'a usul din su ne ma 70 da kaza din, saboda Shi'a ita kadai sunnar Gumi ko sunnar Ibn Taymiya ko sunnar dan Abdul Wahhab, wallahi. Amma sunnan nan ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa ya sani. A yi ƙarya a ce maƙiya Annabi, kuma babu wanda suke cewa abu abu fa sai Annabi. Shi kuma mai waccan hanyar shi ya kafa wata hanyar ya bi ta, kuma sunanta ta wane. Ya kamata a ce shi ya ji kunya ya bar ta wanan nan ya dawo ta Annabi. Ko kuma kwa gane zancen ne? To don Allah mu tashi mu yi karatu. Yawwa, a daina mana wayo, a daina rikita mu, a daina mana runto, mu mallaki ilimi, mu haddace Alƙur'ani hadda mai ƙarfi, mu kuma bi hadisai. Duk wanda zai raba mu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to maƙiyin mu ne. To baya son shiryar mu. Allah ta'ala ya taimake mu. Zan tsaya a nan kuma kar na san su tuna muka wuce sai mu sa kuma kara, kuma muna da ayyuka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace baki ɗaya. Kamar da ne addu'a ɗazu, Allah ya muku albarka baki ɗaya, Allah ya saka muku da alheri. Dr. Abdulmumin Usman da ke zama sababin wannan lecture, muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya, kuma Allah ya ba shi lafiya. Allah ta'ala ya sa kafara ne, Allah ya sa albarka a zurriya. Su sakatare da sauransu, Malam Abu Fatima, dukkan ku da kuka haɗu kuka kintsa wannan zama, Allah ta'ala ya saka muku da alheri. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Profesa, Allah ya saka da alkhairi a bisa waɗannan gwalagwalan kalmomi da kuma ilimummuka masu yawa, tari mai yawan aka zo aka zazzage mana, wanda kuma dama alhamdulillah muna bibiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. A madadin ciyaman babanmu Kaftin Suleiman Labaran, kwamitin masallaci suna godiya ƙwarai da gaske. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ba kuma to ni ban san me zan ce ba. To dama malam shi ya zo buɗe masallacin nan da shi da Sheikh Ibrahim Khalil, Allah ya ƙara musu lafiya, sanda aka yi wannan gyara aka buɗe shi. Kuma alhamdulillah tun daga lokacin nan har kawowa yanzu nan ayyuka da ake na alkhairi na karatu da karantarwa ba su tsaya ba. Kuma gashi Allah ya kawo malam, shi ma ba mu san da zuwansa ba. Ciyaman ya ce yana roƙon malam shi ma ya ɗan ce wani abu a madadin wannan zuwan da ya yi, domin za mu amfana ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Wai ba za ta eh malam kawai kuma ce. Wani mai hikima yana cewa man kana yarghabu fi najati fama lahu ghayr ittiba'i al-mustafa fi ma ata ذلك السبيل المستقيم وغيره سبل الضلالة والغواية والردى. Allah ya saka alkhairi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gaskiya ban san da me zan fara ba, saboda ina ga kamar wani wayo kuka yi, kuka wato ware kuka zo nan aka dasa wata walima mai kabaki haka babba, amma ka ƙyale mu. Kun tsinci dami a kala. A gaskiya da jama'a da yawa sun san da wannan irin wannan kabaki da za a sauke a gurin nan, wannan gurin ba zai isa ba. Jiya ina jin ina tafiya ne a mota, sai ake ce min ai malam zai zo ya lacca. Na ce amma wannan ba su sake ta sanarwar nan, kamar a ɓoye a ɓoye aka dinga nuna ta, dan ni ban ganta ba. A'a, kun dai ɓoɓɓoye magana. Muna tafiya nake cewa wannan maganar a sirri suke yin ta, amma in ba dan haka ba irin wannan kabaki, wannan ziyara kam ai ba karama ba ce. Wato na tabbata abubuwan da kuka ji a yanzu, wallahi za ku daɗe kuna neman ilimi ba ku kai kansu ba. Wato ba waɗanda ake yi wa gata ana sakan musu ilimi manya-manya masu amfani irin Ahlus sunna. Cikin ƙanƙanin lokaci a tattara maka abubuwa wanda in zuwa za ka yi neman su sai ka yi shekaru wallahi baka kai kan wasu ba. Amma a cikin sauƙi, a cikin ruwan sanyi, kana zaune kana shan fanka, ana ta zazzago maka wannan abu. Profesa Abubakar, kamar yadda kuka sani, wannan fagensa ne. Ya karanta, ya daddaka shi, ya niƙa shi. Yana ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari da su a ƙasar nan. Allah ya ba su ma'arifa da wannan fannin, kuma sannan suke da kishi. Ka san wani ko ya sani ba lallai yana da kishi kuma ya zo ya karantar da mutane ba. Wani baya so ma mutane su dame shi, wani kuma baya so a gaya masa baƙar magana. To mu kuma wannan hanyar in dai za ka bi, to sai ka ji baƙaƙen maganganu, sai dai ka yi ta haƙuri. Yadda annabawa suka yi haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. To haka hanyar take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ba a gaya masa ba, a gaya masa kahin, sahir, majnun, sha'ir, duk wata kalma ta ɓatanci a lokacinsa sai da a gaya masa ita. Ba dan komai saboda ya ce kawai a tsantsanta bautar Allah, ka a bauta ma wani tare da Allah. Shine kawai laifinsa. Kakkace ya taɓa kayan wani, kakkace ya ci mutuncin wani, kakkace ya tsokani wani, babu abin da ya yi musu.
Cewa da yayi kawai a daina bauta ma wani, a zo a bauta Allah shi kaɗai. Aka sa masa wannan ƙahon zuƙa, aka tsane shi, aka tsangwame shi, aka tsangwame mabiyansa, har sai da aka tirsasa shi ya bar ƙasar haihuwarsa da shi da sahabbansa suka tafi gudun hijira. To ashe kaga hanyar haka ta gada. To kaga duk mutumin da zai jure ya zo ya shiga cikin wannan fage ya faɗa wa mutane da daɗi ba daɗi su saurara, babu shakka wannan ni'ima ce a cikin al'umma. Da yawa Allah subhanahu wataala yana kare ƙasar nan tamu da samuwar irin waɗannan masu da'awar, wanda za su fito su gaya mutane tauhidi, a kaɗaita Allah da bauta, abinda ba a san ji. Wani ya tsani kalmar tauhidi, ji yake kamar an daɓa masa wuƙa, a ce a tsayan ɗayanta Allah, ka a bauta ma wani sai shi, kuma kada a bauta ma Allah da abin da ba annabi ne ya zo da shi ba. Yadda za ka ɗayanta Allah wajen bauta, to haka za ka ɗayanta annabi wajen biyayya ta gaba ɗaya. Annabi ba biyayya ake masa da wani sharaɗi ba, kowa za a yi masa biyayya ne da sharaɗi. Dukkan mu nan, na saman mu na ƙasan mu, wanda suka riga mu, ana musu biyayya ne bisa sharaɗi idan sun bi Allah, akan bin Allah. Amma annabi shi ana masa biyayya ne kai tsaye ta gaba ɗaya, saboda babu wani abu nashi na yarwa. To wanda zai fito yana gaya wa mutane waɗannan abubuwa guda biyu, a kaɗaita Allah da bauta, a kaɗaita annabi da biyayya ta bai ɗaya, su a wannan lokaci aka kafa tsawon zuƙa. Kuma haka tarihin ma ya fara tun daga farko har zuwa yanzu, kuma haka za a yi ta ci gaba. Kakkaza cewa akwai wani lokaci wanda za a dawo kowa ya fahimci gaskiya, a'a. Wala yazaluna mukhtalifin, Allah ce haka ba za ku gushe ba kuna ta sassabani, sabanin ba zai kare ba. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wace duk wanda ya tsawon rai daga cikin ku sai ya ga saɓani mai yawa, ba kaɗan ba. To amma dai ga hanyar nan annabi ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnan halifofin nan nawa shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya maka ga matsala da ya hango mana, ga kuma hanyar tsira. Kaga ya fita haƙƙinka. Nabi ce taraktukum ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan tafarkin da yake hanyar da take faraƙal, hanya ce da babu duhu ba kuma wato lailiha kana hariha, daranta da ranarta duk ɗaya, wato cikin haske take, babu mai karkace mata sai halakakke. Sai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar al'ummarsa cikin duhu ba, ballantana maganar lalibai ta taso. Wanda yake cikin duhu shi ke lalibai. Annabi ya bar mu a cikin haske, hasken ku shine Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hasken shi ake so a bice. Waɗannan hayaniya da iface-iface da ake ta ji, wannan haske ake so a fice. Kuma akwai waɗanda da ƙarƙashin ƙasa suke wannan aiki, wasu miyagun maƙiya addini wanda sun fito sun yaƙi addinin gaba da gaba ba su yi nasara ba. To amma ba su yi, bari su yi masa yaƙin sunkuru, yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa. Sai a sako maka wani ka gan shi yana karatu irin na gardawa, ba tajwidi, ba ƙa'ida, ba komai, sai ya ce maka ka saki hadisan Annabi gaba ɗaya, ka riƙe Alƙur'ani bisa fahimtarsa. Tunda Alƙur'ani ba zai haɗu ba sai da fahimta, to fahimtarwa fahimtarsa shi da shi da sauran mabiyansa. To hanya mafi sauƙi a raba ka da musulunci shine a raba ka da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce hanya mafi sauƙi in ana son a raba ka da addinin ka, a raba ka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan aka raba ka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka zama raƙumi mai sauƙin ja, za a ja ka duk inda ake so. Saboda duk ayar da aka ana iya bargwada maka ita yadda aka ga dama. Saboda me? Wanda aka ce yayi bayanin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ture shi gefe guda, an ce ba buƙatar bayaninsa. Adala ce litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayani, bayanin abin da aka sauka musu, shi mai bayanin aje shi guri guda. Saboda haka ka samu wasu masu bayanai sababbi fil, su za su yi maka bayanin addinin. To kaga sai inda suka kai ka, ba ta yadda za a yi a raba ka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma a ce ba a raba ka da Annabi ba. Bayanansa da nusarwarsa da shiryarsa an raba ka da ita, kuma a ce ba a raba ka da shi ba.
Duk wanda ya raba ka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ka da sahabbansa, ya raba ka da tabi'ai, ya raba ka da dukkan wasu limaman shari'a. Dukkan su ya raba ka da su. Ce Qur'ani zalla, kaga babu Abubakar, babu Umar, babu Usman, babu Ali. Tunda ina zaka samu sunansa Alqur'ani? Babu. A hadisai ne duk bayanan su suke. Sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwarsa har zuwa komawa ga Allah a cikin hadisan take. Sai ya ce maka ba duk wannan ƙarya ne, ka zo shi zai maka bayani. To kaga ya raba ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da duk abin da ya koyar da sahabbansa da ilimin da suka samu da hasken da suka samu a wajensa suka sanar da 'yan baya, duk ya raba ka da wannan. Hanya mafi sauƙi a kai mutum zuwa ga wuta da ake ta magana a kanta shine a raba sa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk addinin akan sa aka gina su, littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka muna godiya da wannan tagomashi babba da muka samu a cikin ruwan sanyi ba tare da an wahala ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa masa a mizaninsa, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa jajircewa da ƙoƙari. Yadda ya zo nan lafiya kuma muna addu'ar Allah ya bai da shi lafiya. Waɗanda suka yi sanadiyar kuma samun wannan zama su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, mun ji bayanan babban malamin mu Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda shi ma kansa dama akwai gayyata tana nan tafe. Mun san dai akwai ayyuka da yawa, amma insha Allah tun daga ciyaman ga kuma sakatare kuma albarkacin wannan zama. Na? To ai ciyaman dai yana so.
Ka bari ne na nesa can.
Ai an ce kogi bai ƙi daɗi ba ko? Ba na muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ina ga
Ba ku mutane wani wasa.
Sakatare, kai za ka ɗauki wani abu da dai ba ban sani ba sai ke ko gaya wallahi.
Wato a cikin sai ke maka
Masu ɗauka sun ɗauka, na san za
Ko kai ko ciyaman sai ya ya rufe. Yawwa.
A wannan duka da
Ah, injiniya ba. Eh, ai sosai. Alhamdulillah.
Shi kuma 1980 ma shekara 2 ko muke da shi. Ba ta ga shekara ake
President na ƙasa gaba ɗaya, har a duniya gaba ɗaya.
Gaba ƙungiyar injiniyoyi na
Na duniya.
Na duniya ma gaba ɗaya.
Na duniya. Ce duniya duk ta daga. Wala ta tare kuma dai house ina dan
Sakatare da take mana jawabi da
Akan wakalla, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa wannan taro da aka yi zama ɗaya daga cikin dalilan rahamar Ubangiji ga yau. Ya zama ɗaya daga cikin dalilan rahamar Ubangiji ga malaman da iyaye.
Amin.
Allah ya sa wannan ya zama ɗaya daga dalilan da Allah zai jaddada rahamar shi ga Abin da kuke yi na ƙoƙarin ba da kariya ga musulunci da musulmi, kariya ga sunna, Allah ya ƙarfafa gwiwa.
Amin.
Allah kada ya kusanto da gajiyawa kusa da kusa. Ɗalibanku da kuke ƙoƙarin ginawa a cikin wannan tsari, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa ci gaba da tarbiyyantar da su a wannan tsari. Mu ba abin da za mu ce da a Profesa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, Baicin kasancewar shi kusa da mu, muna amfana koyaushe a masallaci, sannan kuma mun makalkale wa ɗalibanka. Domin Allah ya sani suna ƙoƙarin tabbatar da cewa karatu da karantarwa a wannan masallacin bai yi ba. Babu alfahari, amma dai masallacin nan yana ɗaya daga cikin masallatan da a cikin sati, cikin kwana 7, in Allah ya da ana karatu abin da bai gaza su takwas zuwa su tara ba a wannan masallaci, wanda ya shafi na mata. Amma wannan alhamdulillah ya samo asali daga tarbiyya da kuma addu'ar da malam lokacin da aka buɗe.
Eh, ƙwarai kuwa, ba manta ba.
Hakika Allah ya amsa addu'ar, kuma muna godiya. Prof, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa kuma gida lafiya.